سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kamar yadda muka sanar dama cewa Maulana suna hanya, kuma Allah maɗaukakin sarki ya arzuta mu da isowarsu, wanda kuma yanzu cikin lokaci insha Allahu za a shiga cikin abin da ya tara mu, shine a ziyarar da Qafilatul Mahabba take kaiwa zuwa masallatai musamman da sauran mahaɗan al'ummar musulmi domin tattauna abubuwa da za su samar da haɗin kai da kuma abubuwan da za su zama ci gaba ga wannan al'ummar musulmi baki ɗaya, wanda ba dai koyayyen abu ba ne Qafilatul Mahabba da irin aikace-aikacenta. Wannan ɗaya daga ciki ne, wannan muhadarorin na sati-sati da ake yi. To an ɗan tafi hutu a saboda Ramadan. Yau insha Allah subhanahu wa ta'ala muna Juma'a 13 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam 1444, yayi daidai da 2 ga watan 6 miladiyar Annabi Isa alaihi salam a 2023. Ita ce ranar dawowa wannan ziyarori da Qafilatul Mahabba ta kan kai wurare mabambanta na al'ummar musulmi, musamman a garuruwan arewacin Najeriya. Qafilatul Mahabba tana nan a garuruwa da dama kamar yadda muka sha faɗi, kuma ta ko ina sun ana aiki iri ɗaya ne tare, kamar yadda muke ayyuka a Abuja, su ma ko ina, kowane gari da kowane wuri da kafila take da membobinta suna ayyuka irin waɗannan. A kai tsaye ina ganin zan sake roƙo a saboda wanda ba su ji ba, ina roƙon a haƙura da dan Allah, ko da bayan gama muhadara, yanzu dai an riga an zauna, gaisawa hannu da hannu irin yadda muka saba ɗin nan, idan an gama muhadara a zo a taso a ce za a gaggaisa. Ina roƙon a taimake mu wajen samun lafiyar hannun shi Maulana. Hannu ya warke alhamdulillah, amma dai saboda yanayi, ka san kowa da yanayin shi, wani in ya riƙe zai ce sai ya riƙe da ƙarfi, wani sai ya ja, wani sai ya yi kaza, wani sai ya sumbanta. Don Allah ya haƙuri, a duk wanda yake so ya gaisa da shi insha Allah ya gaisa da mu. Zan miƙa abin magana zuwa ga al'imam domin buɗe mana da addu'a da kuma gabatar mana da shi a Maulana al'imam mai muhadara insha Allah subhanahu wa ta'ala.
الحمد لله، فاتحة وصلاة الفاتح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم جعل هذا اجتماعنا هذا برحمتي، وافتراقنا بالمغفرة، وخاتمتنا بالسعادة.
يا الله.
وألهمنا الرشاد وارزقنا التقوى، فإن خير الزاد التقوى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A ‘yan uwa, muna godiya Allah Tabaraka wa ta'ala da ya muna baiwa kyauta wadda ta kai ma a yi gori a kanta. Ya cancanta a yi muna gori a kan wannan baiwar da ya mana ta samu wannan babban bawan Allah, fatal fitiyanu almushiru ilaihi bil banan, Maulana Farfeso Al'imam Ahmad Ibrahim Makari. Ba ku ce komai ba. Wannan abin alfahari ne a cikin kowace al'umma ta kowane zamani. Za ka iya kamanta shi da wani saurayi na zamanin manzan Allah. Samari sun taso suna cewa a je makaranta, wasu suna cewa a je neman kuɗi. Shi shawararsa a je neman karatu.
Har babban abokinsa na kusa da shi yana cewa mamaki, Ibn Ammi Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Sahabban manzan Allah ga sunan da yawa, tsofaffi, tun farkon zamanin annabi sun fara da shi har an zo ƙarshe. Yanzu idan muka nemi ilimin ma wa zai koma kamar ga tsofaffi? Ya karya masu gwiwa, amma ce ina, bai yadda ba. Haka ya dinga bi, ya dinga bin sahabbai yana karɓa a gurinsu, sai da aka wayi gari suna cewa da Larabawa ba su da abin alfahari face Abdullahi bin Abbas, cewa Balarabe ne. A ce ba Ƙur'anin ba Balarabe ba, Annabi Muhammadu ba Balarabe ba, amma dai suna da Abdullahi bin Abbas a cikinsu, ya ishe su abin alfahari. Irin abin da muke da shi kenan yanzu. Ya nemi abin da dukkan zuciyarsa lokacin da yake da ɗanyar ƙuruciya, ga ma har yanzu ƙuruciya tana nan. Na jiya suna buƙata, na yau suna buƙata, na gobe ma suna buƙata. Muna fata Allah ya ja kwanakin Maulana Farfeso, Allah ya ƙara hasken zuciya, Allah ya ƙara hasken zuciya, ya yalwata ƙirji saboda alfarman manzon Allah, ya ja muna kwanakinka, mu daɗe muna amfani da kai saboda alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala. Na tabbas annabi na farin ciki da kai, Sheikh Tijani yana farin ciki da kai, Sheikhul Islam Maulana Sheikh Ibrahim suna farin ciki da kai. Allah ya kama hannunka, Allah shige maka gaba. Idan lokaci yayi wanda za mu saurari insha Allahu daga bakin Maulana Alfarfeso. Na san dai babu wani mukami, da akwai wani mukamin saman farfeso abokance ma Ba bokanci nake ce, abokance, ba ina nufin bokanci ba fa, aboko nake nufi da saman farfeso.
Almajiri ne.
Maulana, Allah ya taimaka. Na musu kura.
An ce akwai motoci guda biyu sun yi rufe hanyar, sun yi blocking mutane, musamman Corolla Coffee Color.
To eh haka. Amma tun da kai haka na baka.
Abuja 866 PE.
Na ne.
Kuma Honda 556. Waɗannan motocin guda biyu masu sojin sun Toyota Corolla Coffee Color Abuja 866 TB, sai Honda 556, shi ma wannan ke daga aikin Abubakar Muhammad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. مولانا الخليفة الشيخ الإمام محمد بن عبد الله، الله يكرمه lafiya da yarda, shugabanni kullun bismihi wa rasmihi wa jamili wasmihi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Al'ummar musulmi, ba ɓoyayye ba ne cewa halin da muke ciki yau muna da tahaddiyat, muna da ƙalubale masu yawa. Kowane abu, komin ƙanƙantansa, yana zama muhimmi ne gwargwadon yadda ya ilhahi, watan ya zama shi ake buƙata a wannan lokacin. A makaranta, wajen koyarwa a zaure, za a iya turo malam a wheelchair a zo a zaunar da shi ya karatu ba tare da kowane irin damuwa ba. Amma wannan kafar ta malam da take da ciwo, amma zuciyan shi da kwakwalwansa lafiya, shi kuma ɗan ƙwallo zai iya ba da rabin abin da yake da shi ko 2 bisa 3 don wannan tasa kafan ta zauna lafiya, saboda a wancan wajen abin da ake buƙata kenan, kafarsa ake buƙata, kamar yadda a nan wajen kila zuciya da ƙwaƙwalwa ake buƙata. To kowace al'umma tana abu na zama muhimmi a cikinta ne gwargwadon yadda aka rasa wannan abin a cikin al'ummar, ko da kuwa a haƙiƙansa koma baya ne, a asalinsa koma baya ne. Wannan thakafar dole mu ci gaba da tunawa kanmu ita, mu ci gaba da fahimtanta, mu ci gaba da aiki gwargwadonta domin a sami takamul na jikin addinin musulunci. Wato addinin musulunci jiki ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana, matsalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim, hadisin da kowa ya sani, ka matsalil jasadi. To wannan jikin kowane gaba yana da aikinsa, kuma al'umma na buƙatuwa zuwa ga wannan gaban gwargwadon abin da za a yi lokacin da za a Ɗauki kaya kila ko za a ci abinci, hannu ya fi muhimmanci. Lokacin da za a karatu da ido, ido ya fi muhimmanci. Lokacin da kowace gaba dai tana da muhimmanci gwargwadon riyaba, gwargwadon abin da za a yi a wannan lokacin. To wannan fahimtar ta yi wa, duk da sauƙinta da matuƙan basatanta, duk da matuƙan sauƙinta, ta yi wa da dama daga cikin al'umma wahalar ganewa ko a ƙwaƙwalwa ko a aikace. Sai ya mai da mu muka muhimmanta wasu abubuwa, sassan al'umma suka muhimmanta wasu abubuwa, suka mai da wasu abubuwa baya, sai jikin al'umman musulmi ya zama ko dai gashi jiki ne amma zukata sun yi yawa amma ba ido, ko gashi jiki ne da hannaye takwas amma ba ƙafafu. To ba za a sami takamul ba sai idan jiki ya zama yana da kowace gaba gwargwadon bukatuwa zuwa ga wannan gabar. Ina magana da al'alibba ne. Da gudunmuwan al'umman musulmi, da gudunmuwan bature mai mulkin mallaka, sun yi iya ƙoƙarinsu suka nisantar da al'umman musulmi daga wasu gaɓoɓi a ginin al'umma, wanda bature ya yi saurin gane matuƙan wannan gaɓoɓin suna lafiya, to ba zai iya cima burinsa a lamarin al'umman musulmi ba. Misali, ka ɗauki makarantun alƙur'ani na yara, da ko a ce tsarin katati, tsarin ilmantarwa da al'umman musulmi suke gina a kai. Wannan ba ɓoyayyen abu ba ne yadda bature ya iya ƙoƙarinsa ya raunana al'umman musulmi a cikin wannan tsarin, saboda ya san cewa idan ya sami nasaran jiwa wannan tsarin rauni, to zai jiwa abubuwa da yawa a cikin tsarin almanzumatul islamiyya rauni. Daga cikin ire-iren waɗannan abubuwan da bature ya yi nasaran isti'isal ɗinsu, kuma da a ce cire su yake yi ya raba al'umma da su ya mantar da su, ya fi sauƙi. Sai a riƙa cewa da muna da majid iri kaza, yanzu ba mu da shi, a riƙa karantawa takarda. A'a, in ya zo rauni yake jin masu, ko ya shuka kansa a cikin jikin wannan tsarin, sai ya zama ga tsarin a tsaye ana ganin shi, amma baya ba da saƙon da ake zato daga wajensa, har sai ya sa wa masu shi shakkan jadwansa, watan shakkan muhimmancinsa da ma'anansa. Daga cikin waɗannan abubuwan, tsarin waƙafi. Tsarin waƙafi tsari ne wanda abin da yake nufi, ɗan adam a babin ta'awun ɗin nan da Allah subhanahu wata'ala ya mana umarni da shi, wa ta'awanu alal birri wat taqwa, abin da ya san ba buƙatansa ba mai tsanani ba ne da wannan abin, abin da ya san wani yana buƙatuwa zuwa ga wannan abin, abin da ya san zai iya amfana da shi shi da wani ba tare da takura ba, ko al'umma tana buƙata, ya baiwa wannan al'ummar ko wannan wani wannan abin su ci gaba da amfana da shi. A taƙaice, abin da ake nufi da waƙafi, mutum ya aje wani abu don Allah ya bayar da shi don wasu mutane ko don al'umma gaba ɗaya wanda suke buƙatuwa zuwa ga wannan abin domin rayuwansu ta ci gaba da tafiya cikin sauƙi. Wannan abu ne da mun sani magabatanmu, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su ne abin buga misali, su ne sabbaƙo, su ne na farko cikin ba da arwa'ul amfila a cikin yadda duk wani abu da aka sa a gaba za a yi ƙoƙari a samar da wani tsari wanda wannan tsarin zai ginu a kan shi. Abu Talhat al-Ansari, Allah ya ƙara masa yarda, ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi wata fira. Ya ce, ya Rasulallah, ina da dukiya, ina da arziki, kuma arziki na da na fi so a duniya shine gona na na dabino ko gona ta ta dabino wacce ake kira Bairuha, ita ce abin da na fi so. Kuma na ci ka karantar da mu Allah ya ce lan tanalul birra Hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Yace to tunda haka ne, ga wannan gonar gaba ɗaya na ba da ita dan Allah, ka sanya ta a inda kaga ya dace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, da ka riƙe gonar kai. Ya Rasulullahi, na riga na bayar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to na karɓa, amma na sa ta cikin danginka, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ƴan uwanka, ƴaƴan umumanka, ƴan uwanka su ci gaba da amfana da arzikin wannan da ake fita, yake fita daga wannan gonan. Ina so mu ƙara tuna cewa gonan dabino a wannan lokacin shine mafi girman arziki da ɗan adam zai iya mallaka, balle in ya zama wato gona ce, in ta zama gona ce wacce take da wato daɗin samara da kuma yalwan shi, kuma take birni kamar Bairuha ɗin. A Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, akwai darussa a ciki, amma dole da sauri mu riƙa rubucewa. Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara masa yarda, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo wajen rijiyar da ake ce ma Ruma. Ya ce wa mai rijiyan, wannan rijiyar taka al'umma na buƙata, mutanen Madina suna buƙata, me yasa ba za ka bar wa mutanen Madina ba, ni kuma in baka rijiya a aljanna? Sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni kuma in karɓa in baka ta aljanna. Ya ce ya Rasulallah, wallahi fa ni da iyalina babu da komai sai rijiyar nan, kuma muna buƙata. Raka ya Rasulallah, imanin shi dai bai kai ba, ba zai iya ba. Sayyidina Uthman sai ya ji labari, sai ya je ya saya rijiyan wajen mutum, sai ya zo ya sami son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wani alkawari, wani kyauta, wata kyauta na ji kai, ina fatan ba irin kyautan sabaka ka biha ukashatu ba ne, ina fatan ina da rabo. An ce ka ce wanda ya sayi ya ba da rijiya kaza dan Allah zaka bashi, shin wannan kyautar tana nan? Yace tana nan. Yace to ya Rasulullahi, ga rijiyar na saya na bayar dan Allah, ni a bani na ta aljanna, dan kasancewan an bayar dan Allah, Allah ya karɓa. Har a lokacin wafatin shi yana neman ya sha ruwan rijiyan saboda kishirwa, Allah bai bar mashi wannan hazzin ba, wannan rabon bai samu ba. Haka ya rasu yana so ya sha daga cikin ruwan rijiyan da da kuɗinsa ya siya ya bayar waƙafi ga al'umman musulmi, bai samu ya sha ba, haka ya koma ga Allah. Khalid ibn al-Walid, hadisin sana cikin Sahih al-Bukhari, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake gaya mana, amma Khalidun faqad ihtabasa adra'ahu wa a'tadahu fi sabilillah. Yace kuna ta zargin Khalid, ku ce Khalid kaza, ku ce Khalid kaza, alhali Khalid ɗin nan ya sai kayan yaƙi ya aje su waƙafi don Allah, yana jira kawai a ce ga wata hidima ta jihadi ta Allah, ko shi kanshi ko wani ya yi amfani da wannan kayan yaƙin domin ɗaukar kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za su kidayu ba, domin Sayyidina Jabir ibn Abdullahi al-Ansari yana faɗa mana a ingantaccen hadisi, babu wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda zai iya waƙafin wani abu na dukiya, yake da wata dukiya da za a iya bayar da ita, face ya yi waƙafinta don Allah. Duk sahabbai. Saboda haka ma abu ne wanda za a iya cewa wane da wane da wane ya kai wa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hatta da kayan kwalliya, ba su manta ‘yan uwansu sahabbai ba, hatta da kayan kwalliyan mata, gwal na zuwa na kwalliya, suna yin waƙafin shi su aje, wacce take buƙata ta zo ta ɗauka ta kwalliya in tana da wani biki ko wani sha'ani, ta sa a jikinta ta je ta sha'ani ta fita kunya ta dawo ta aje, hatta da kayan kwalliya. So bar maganan abinci ko barura na rayuwa. Don haka saƙafar waƙafi saƙafa ce mai asali a cikin karantarwan addinin musulunci. Zan ƙara dawowa cikin me ake nufi da waƙafi. Abin da ake nufi da waƙafi shine duk wani abu wanda yake iya samar da kuɗi, za a iya samun wani abu ko amfani ko.
Ko kuɗi, da yake ka san an ce kuɗi, mafi yawa suna fahimtar naqd shine kuɗi. A kuma a shari'ance, a fiƙihance da ilmance, ba naqd ne kuɗi ba. Duk abin da za a iya amfana da shi, ɗan adam zai buƙata, zai iya zama kuɗi, sawa'un manfa'a ne ko ayin ne. Na ɗaya daga cikin nau'o'in mal ne. To duk abin da yake kuɗi ne, wato za a iya amfana da shi, wani zai iya amfana da shi, to ka aje wannan abin, a tanaje shi don amfanan al'umma. Amfanan ɗan adam ne, amfanan dabbobi ne, amfanan musulmi ne, amfanan wasu sashin al'umma ne. Wannan abin shi ake ce ma waƙafi. Yana da sunaye da yawa. Shi ake ce ma hubusi kamar yadda muka sani, shi ake ce ma tasbil. Yawanci in aka ce mashi tasbil, to ya fi a lokacin da mai shi ya riƙe ain ɗinsa ya bar manfa'a a matsayin waƙafi. Zan ƙara bayani in Allah ya yarda. An gina masallaci, an san masallaci na da buƙatu, sai a samar da wata hanya ta tara kuɗi don gudanar da lamarin masallaci, gudanar da hidiman masallaci da buƙatun masallaci. Sunan wannan abin da aka ware aka samar da kuɗi, sunan shi waƙafi. Unguwarmu muna da laluran ƙarancin ɗaliban ilimin wasu fannonin ilimi, sai mu ware wata dukiya mu aje, ko mu ware wasu shaguna ko wani kamfani ko makamancin wannan mu aje a matsayin duk ɗalibin da zai yi karatu irin wannan ya zama yana amfana, ana ɗaukan nauyin shi ta hanyar wannan abin, sunan shi waƙafi. Waƙafin nan yawanci yana da nau'o'i, amma an fi sanin kala uku daga ciki. Akwai abin da ake ce ma alwaqful khairi, shine waƙafi da mutum zai ware wani dukiya a cikin dukiyansa, ko mutane ko al'umma su bayar da shi domin hidima ga al'umman musulmi ko mutanen gari gaba ɗaya. Akwai abin da ake ce ma alwaqfu dhurri ko alwaqful ahli, shine waƙafin da mutum zai ware don zuri'ansa, ya ce to shikenan, wannan dukiyar na ware, baya cikin gado na, ina son duk wanda ya haddace alƙur'ani daga zuri'ata a riƙa bashi albashi matuƙar rayuwansa daga cikin wannan kuɗin da za a tara, daga cikin abin da wannan waƙafin zai samar. Ko kowa daga zuri'ana, ba ‘'ya'yana kawai ba, har jikoki, a ci gaba da ɗaukar nauyin karatunsa har sai ya gama digiri daga cikin wannan waƙafin, baya cikin abin da za a raba. Misali da nau'o'i mabambanta, ana kiran wannan alwaqfu dhurri. Ba za mu shiga cikin sabanin malamai jawaz ɗin shi ko rashin jawaz ɗin shi, watan ya inganta za a iya yi ko ba za a iya yi ba. Akwai abin da ake cewa alwaqful mushtarak, shine abin da waƙafin da zai haɗa iyalin mutum da kuma sauran al'umma gaba ɗaya. Me ya faru da waƙafin? Da yake rukunan waƙafin guda huɗu ne ko biyar, to ina son mu bi su rukuni rukuni ne. Me ya faru da waƙafi a tarihin musulunci? Waƙafi ya sami wato cikas tun daga saƙafarsa. Saƙafarsa, me ake nufi da waƙafi? Don me ake waƙafi? Menene manufan al'umma na samar da waƙafi? Kamar yadda tsarin makarantun addini da muka ishara ya sami irin wannan tahaddi ɗin, kamar yadda furudul kifaya a cikin saƙafa ya sami wannan cikas ɗin. Yanzu da ka ce ma mutum menene fardu kifaya, yanzu a masallacin nan na tabbata in za ka tashi, ba a masallacin nan kawai ba, a duk inda al'ummar musulmi suke, za ka haɗa mutum 1000, ka ce ka ba su takarda da biro, ka ce su rubuta fardu kifaya, su zaɓi abu guda ɗaya fardu kifaya, to in Allah ya yarda 900 da wani abu sallan janaza za su rubuta maka. 900 da wani abu sallan janaza za su rubuta maka, shine fardu kifaya, sallan mamaci. Don mene? Don an takura sakafar fardu kifaya ɗin, wanda wasu malamai kamar al-Imamul Juwaini ya kai wa saboda muhimmancin fardul kifaya a wajensa, ya ce fardul kifaya ma ko alfurudul jama'iyya sun fi fardu ain ma muhimmanci. Abin da ake nufi da fardu kifaya, Shine duk wata farilla da Allah ya ɗaura akan al'umma gaba ɗaya. Duk wata farilla, duk wani abu wanda Allah ya ɗaura kan al'umma gaba ɗaya, bai ce akan wani ko kan wane ba, to shi ake nufi da fardu kifaya. Saboda haka duk wani abu wanda za a dogara da shi don kula da rayuwan ɗan adam a bayan ƙasa, don kiyaye nizam na rayuwan ɗan adam, ko kiyaye abdaruratul khams ɗin nan da muka sani, ko menene zaka samu galiban yana ƙarƙashin alfurudul kifa'iyya ne ko alfurudul jama'iyya ne, watan farillai ne wanda Allah ya ɗaura wa al'umma a matsayinsu na al'umma. Kar ku yadda a rasa wannan a cikin al'umma. To amma sakaci koma baya a cikin saƙafar fahimtar fardul kifaya ɗin da rashin gane cewan farilla ne akan al'umma, har sai muka zo muka wofintar da su, muka manta da su gaba ɗaya, muka ɗauki wato ɗaya cikin dubu daga cikin abin da ake nufi da fardul kifaya, muka ɗauke shi a matsayin kawai shine fardul kifaya. Ko ana maganar fardul kifaya, ko an ce fardul kifaya, ko a tarifin shi ba zai ce wanda in wani yayi ya hutar da wasu, maimakon mu gane wanda wajibin mu ne gaba ɗaya mu. In an ce ga drainage ya toshe a layin unguwarmu, ba shakka in mutum ɗaya ya je ya buɗe ya hutar da wani. Amma shin wannan yana nufin rage muhimmancin gyara wannan drainage ɗin a cikin al'umma? Baya nufin haka. In muka tuna dukkan waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa albishir da aljanna, wannan muhimmiyar magana ce. Dukkan waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa albishir da aljanna, ba yawan qiyamul laili ba ne, ba yawan azumi ba ne, ba yawan azkarai ba ne, ba wasu ismai ne suka sani wanda wasu ba su sani ba. Kyautata wa wani ɗan uwansu ɗan adam suka yi, suka sami wannan aljannan saboda shi. Duka ban fa maka istisna'in ko ɗaya ba. In kuma ka san wani ba haka ba, ka ba da misali. Duk wani wanda ka ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wani abu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ɗan aljanna ne a nan duniya, to wani abu ya yi na kyautatawa ga wani ɗan uwansa mutum, ɗan uwansa ɗan adam, ɗan uwansa halittan Allah, sai ya zama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi kyautan aljanna a dalilin wannan kyautatawa. Shin wannan kadai bai isa mu gane muhimmancin irin waɗannan farillan a cikin al'umma ba? Muna jira sai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara tashi cikin mu, mun ƙara yin abu, ya ci gaba da cewa wani ɗan aljanna, wani ɗan aljanna, bayan ga yanan ya riga ya ba mu a cikin namazij. Saboda haka waƙafi ɗaya ne daga cikin irin waɗannan faƙafa ɗin wanda aka takura ta cikin wasu taƙaitattun abubuwa. In kana so cikin al'ummarmu kaga abin da ya fi ban tausayi a cikin ƙarancin kula, to ka je ka duba abin da aka ce na Allah ne, watan waƙafi. Duk abin da ya fi. Wata rana wani cikin jagorori ya faɗa min, ya ce lokacin da aka kafa commission na waƙafi da zakka a jihar Kano shekaru kamar 10 ko 20 da suka wuce, sun zo suna binciken wai me ake da shi na waƙafi a jihar gaba ɗaya. Jihar Kano, garin da ta fitar da waɗanda suka fi arziki a duniya daga cikinsu. Ba na ce ba su hidiman addini, amma muna maganar sakafar waƙafi ita kanta daga cikin nau'o'in hidiman addini da ake yi. Za mu zo kan shi kanshi alwaƙif ɗin da kuma almawquf ɗin, domin a cikin almawquf ɗin akwai matsalan keɓance waƙafin. To waƙafin da aka samu dai gaba ɗaya guda ɗaya a jihar Kano gaba ɗaya wani gidan ƙasa ne wanda value ɗin shi a lokacin bai wuce 700,000 ba. Shi kaɗai ake da shi waƙafi. Ka san waƙafi kala biyu ne. Akwai waƙafi wanda yana zuwa da wani abu ana amfana da shi, akwai waƙafi wanda an bar shi kamar masallaci. Duk masallaci waƙafi ne, duk masallaci aka gina shi waƙafi ne. To amma akwai waƙafin da kuma yana zuwa da wani abu na amfani ko a duniyancen al'umma. To irin waɗannan auƙaf ɗin ba a sami ko ɗaya ba sai wannan gidan ƙasan wanda value ɗin shi a lokacin bai wuce naira 700,000 ba. To nan muke da matsala a cikin abin da yanda muke waƙafin, abubuwan da muke waƙafin. Saboda bature, kamar yadda muka ce, da ya zo ya gane muhimmancin waƙafi a sakafan al'umma, sai ya kwaikwaya Ya zo da irin su trust fund ɗin nan. Trust fund ba wani abu ba ne sai waƙafi, shine ma waƙafi, fassaran waƙafi ne abokance. Sai ya ɗauke duk abin da ke cikin karatun na waƙafi, sai ya mayar can, sai ya wofintar da wannan tsarin na al'ummar musulmi wanda aka ginu a kai na waƙafi. A hankali a hankali ya mantar da mu, a hankali a hankali sai ya zama in an ce waƙafi, kai ma da an ce a unguwarku da wani waƙafi, kana tunanin wani tsohon gida wanda wani dattijo ya taɓa zama malamin Alƙur'ani ya rasu, gidan na nan zaure ya faɗa, ana shiga ta ƙofofi ba iyaka, watan fence ya faffashe ta ko'ina ana iya shiga da sauransu, shine kake tunawa waƙafi. Aka rassakar a cikin ƙwaƙwalen mutane cewa da an ambaci waƙafi wani abu ne wanda yake koma baya cikin kula. To kuma aikace shine abin da muke aikatawa a cikin al'ummarmu. Abin da yasa ƙila Allahu alam dalilin wannan tsananin shagalanmu da kawunanmu, tsananin shagalanmu da kawunanmu da rushewan institutions, watan mu'assasat. Tunaninmu ya koma tunani na ɗaiɗaiku, mun bar tunani ma'assasi. Ya za mu assasa mu'assasa, ya za mu ba da gudunmuwa cikin tsayuwar mu'assasa, ba shi ne abin da yake gaba a tunaninmu ba. A'a, ya mu za mu kafa wani abu, ya abin zai kasance bayan mu kuma ko'o. To dole waƙafi ya sami wannan koma baya ɗin, ya zama a al'umma ba ma sa tuna waƙafi sai in an yi masallaci a ɗan yi shaguna, sai in kaman a aje wani gida a wata unguwa don wani malamin Alƙur'ani ko malamin zaure in ya zo ya sami inda zai zauna ko makamancin wannan. Kila wanda suke ƙoƙari ne ma sukan ba da gona don wanda ya tsaya zai koyar da almajiransu ya riƙa nomawa. Alhali waƙafin nan in muka tuna me sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi, mafi girman arzikinsu Abu Talha, abin da ya fi ji da shi, dukiyar da aka fi yayi, ita ya ɗauka ya ce ya bayar waƙafi. Me wannan yake nufi? Ba addinin musulunci ba yana son ka bayar ba ne kawai, yana son ka abubuwa uku: ka bayar, ka kyautata bayarwa, idan waƙafi ne kuma a kyautata gudanarwa. Idan za ka bayar, ka zaɓi kamar yadda Abu Talha al-Ansari ya fahimta daga wannan ayar lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ka zaɓi daga cikin abin da ka fi so, abu mai ma'ana, abu mai kima a wajenka. Kana da shares da kake so, ba a ce ka ba da duka ba. Kana da share 100,000 a wani kamfani da yake yana tashi, ɗauko share 1,000 a ciki, ka ce ka ware ka aje shi don Allah. Kana da gidajen mai, kana da motocin mai, ɗauki percentage, ka ɗauki percentage, ka ware wani sashi daga ciki. Ina da harkan mai, to shikenan na ware 1% na wannan sana'ar tawa, na duk riban da zai zo min 1%. Ban ce 10% ba, ban ce 50 ba irin na Sayyidina Umar, ban ce 100 ba irin na Sayyidina Abubakar. 1% ka ware, na ware riba 1% na aje shi wakafi don mashru'i kaza. Menene amfanin wannan? A ɗabi'an ɗan adam yana kula da kayansa. Wannan wakafin da kai ya shige cikin kayanka, za ka kula wa Allah da shi. Matsalar al'ummarmu ba masu aikata alkhairi ne suka yi karanci ba, kyautata kula da abin da ake yi ne yi karanci. Mutum nawa ne suke zakka da Ramadan, bayan Ramadan su zo wajen wanda suka ba zakka su ce ya ba da list da bayanan yadda ya raba wannan zakkan da sunayen mutanen da ya baiwa da lambobin wayansu, za a je a yi auditing.
Mutum nawa ne suke aikata alkhairi, suke gina masallaci, su tsaya ko makaranta don Allah, su tsaya su tabbatar ana gudanar da wannan makarantar kamar yadda suke gudanar da kamfanoninsu? Koko shi kayan Allah kawai da ka bayar ka waiga, ka kau da kai, ya kula da kansa, shine abin da lamarin Allah ke buƙata. To wannan su'ul idara ne, wannan rashin kula ɗin da idan an bayar ana bayarwa, kila rashin gane ina ya fi dacewa mu saka, ina ya fi dacewa mu saka. Sannan kuma watan abin da za mu yi istismar ɗin a ciki. Dukanmu muna da damuwa, muna da matsala iri kaza, matsala iri kaza, matsala iri kaza. Amma yanzu mutum nawa ne a ƙauyukanmu da matsalar ruwa yake rusar da gidajen mutane da sauransu, wanda suke da kamfanonin gine-gine suka yi tunanin to shikenan bari mu yi waƙafin wani mashru'i a ƙarƙashin kamfaninmu don taimaka wa mutanen da ruwa ke lalata musu gidaje, don gyara musu? Mutum nawa ne suke tunanin muna buƙatar mu yi wani waƙafi domin a community ɗinmu muna da ƙarancin wanda suka karanta karatu iri kaza da iri kaza da iri kaza, to bari mu yi waƙafi musamman don wannan abin shi kaɗai, don ɗaukakan shi. Misalai a duniyar Larabawa ba za su iya iyakantu ba. Wato Larabawa an gwargwado suna ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen misaltawa, amma mu cikin al'ummarmu daga cikin mafi girman abin da yake damunmu shine idara, ya za a gudanar da, wato mu fahimci ma dai menene waƙafin, me ya kamata mu bayar a matsayin waƙafi. Shin kawai gina masallaci a gina shaguna mu kau da kai? A yi haƙuri, ba ina nufin ni ma liman ne, saboda na ce liman ba na nufin ɓatanci ga limamai. Mu kau da kai, liman da ladan da ɗan kwamiti su bai wa kansu hayan shaguna, shagon da ya kamata a karɓi hayansa 100,000 su bai wa kansu akan 2,000 ko 3,000, su ƙi biyan ma kuɗin. Ka zo ka ga shago a babbar kasuwa, ga wani ya aje babban kasuwa da shago square meter a wajen ya kai 20,000 ko 50 ko 100 ko miliyan, amma wani ya karɓa shekara 15 yana sai da asuwaki ya riƙe wannan shagon, shagon sani shi ma. Kuma a ce a'a da Allah kar a karɓi kuɗin wane saboda yana hidima. An fahimci su'ul idara da nake magana ko? Wato rashin iya gudanarwa, ya ya kamata a gudanar. An gina shaguna falillahi alhamd, a sa kowane shago a valun da ya dace na wannan shago a wannan kasuwan, kowanne. Idan liman zai iya karɓa a bashi, in liman ba zai iya ba shi kenan ya bar wa wanda zai iya, shi kuma liman inda abin da masallaci ta shirya za ta riƙa bashi, ta riƙa bashi daga abin da take samu. Amma ba shago yana 100,000, ka je ka karɓi guda uku ko huɗu ko biyar, ka sa naira, ka karɓe su a naira 5,000 5,000 ko 10,000 10,000, kai ka je ka ba da hayan su akan 70,000 70,000 ko 80 80, kana karɓan 60,000 da wani abu, kana sa wa masallaci a account ɗinta 5,000. A aikace fa ake haka yanzu, a aikace ake yi. Ina ganin alƙalai kewaye da ni, in suka matse ni ma zan iya kawo misali. Kana saka wa masallaci 5,000 5,000 a account ɗinta, kai kana riƙe 65,000. To su'ul idara ya kawo haka. Suwa ke gudanarwa? Ya ake gudanarwa? Shin akwai shafafiya, akwai transparency cikin yadda ake gudanarwa ko babu? To waɗannan abubuwan ba wai waƙafi ne ba a sani ba, duk wanda ya karanta littafan fiqhu ƙanana ya san waƙafi. Waɗannan abubuwan su aka rasa, sai saƙafar mu ta waƙafi ta zama koma baya. To muna buƙatan farfaɗo da wannan saƙafar, farfaɗo da ita ta hanya. Zan ba da misalai, kowa zai iya zaɓen wanda zai iya a ciki. Wani babban attajiri wanda yana cikin wanda suka fi mallakan bankuna a duniyar musulunci, Duk wanda yake zuwa ƙasar Saudi Arabia ya san bankunansa da wuraren hada-hadan kuɗinsa wanda ake cewa Arrajihi. Lokacin da dukiyarsa ta kai kimanin dala biliyan 6 da wani abu, ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa arziki a duniya ya tara 'ya'yansa, ya ce yana son kowa ya ɗauki abin da yake so cikin wannan dukiyar nashi. Wannan ya ɗauki gida a London, wannan ya ɗauki kamfani kaza, wannan ya ɗauki abu, suka gama ɗauka. Shi kuma ya ɗauki rediyo da torchlight da riga ɗaya, riga ɗaya da rediyo da torchlight. Ba fa muna maganar zamanin sahabbai ba ne yawa, muna maganar zamanin mu ne. Da riga ɗaya, ba gida, bai ɗauki gida ko ɗaya ba. Ya ce duka dukiyan ya bayar dan Allah, duka abin da ya mallaka ɗin ya bayar dan Allah. Wannan kuma bai hana ya tabbatar ya sa amanansa a hannun amintattun da suka dace don tsayawa da ganin cewa abin da ya bayar a yi ɗin nan shi ake yi ba. To, wannan yana kwaikwayon na Sayyidina Abubakar. Bari mu sauko. Wani attajiri a ƙasar Masar, lokacin da za su suka gama jami'a za su fara sana'a, sai suka ce za su haɗu su 10, suna son su sami jari na dala 100,000. Kowa ya kawo dala 10,000. Suka haɗu su tara, suka nemi na goma suka rasa. Aka yi ta nema ba a samu ba. Wata rana yana zaune a gida sai wata tunani ta zo mishi, sai ya tara ƴan uwa ya ce an sami na goma. Suka ce wa ka samo mana? Ya ce na samo Allah. Na samo mana Allah, shine fatina ɗinmu na goma. Abin da nake roƙonmu, kowa ya ba da dala dubu ɗai-ɗai daga cikinku ya sanya wa Allah. Ni zan sa dala 2,000. Mun haɗa wa Allah dala 10,000 kenan. Mu sa a kamfani, Allah ya zama fatina ɗinmu na goma. Amma shi Allah me zai mana? Ya sanya albarka a cikin kasuwar, ya sanya albarka, mu kuma mu yi, mu gudanar. In an zo rabo, za a raba riba kashi 10, kashi 1 na Allah nan ga abin da muka yarda za mu yi wa Allah da shi. Za a ɗauki nauyin marayu, za a ɗauki nauyin zawarawa wanda suka rasa mazansu da sauran makamantan waɗannan. Ga yanda za a gudanar. Dukkanmu a majalisar idara za mu haɗu mu tabbatar kason Allah nan ba wanda ya yi rashin gaskiya a cikinsa. A haka kamfani ya ta tashi, shi kuma a hankali a hankali yana saye shares ɗin abokan kasuwancin, yana ƙarawa a shayan Allah, har sai da aka kai ranan da kamfani gaba ɗaya ya zama daga Allah sai shi. Ya ce to ya Allah, ina son yanzu wannan kamfanin in bar maka, zan bar maka duka in zama ma'aikaci ka riƙa biya na albashi a ciki, amma da sharaɗi ɗaya ya Allah, kar ka bar ni in buƙaci wani abu wajen waninka, kar ka bar ni, ni zan maka aiki tukuru a kamfani a matsayin MD, amma kar ka bar ni in buƙaci wani abu wajen waninka. Wannan bawan Allah da saninmu sai da ya zama duk garinsu, duk garinsu ba wanda ya kai shekarun gama jami'a bai kammala jami'a ƙarƙashin scholarship ɗin wannan kamfanin da Allah ba. Ba wanda ya kai shekarun aure ba a yi masa aure a garin gaba ɗaya ƙarƙashin scholarship ɗin wannan kamfanin na Allah ba. Kai ana nan ana nan kamfani na bunƙasa sai da ta zama ɗaya daga cikin mafi girman kamfanoni a ƙasar Masar gaba ɗaya, sai da ya zama universities ake ginawa gaba ɗayanta ƙarƙashin wannan kamfanin na Allah. Saboda mene? Wallahi da masu ikhlasin irin wannan a cikinmu, ƙila cikin masallacin nan ma a samu, amma abin da muka rasa husnul idara, kyautata gudanarwa, kyautata gudanarwa, wa zai gudanar, ya zai gudanar. Lokaci ya tafi. Abin da nake so in roƙe mu a ƙarshe, mu farfaɗo da saƙafar waƙafi.
Bambancin waƙafi da kyautatawa abubuwa biyu ne daban-daban. Ba mu ce baka zakka ba, ba mu ce baka ihsani ba, ba mu ce baka sadaka ba, ba mu ce baka taimakon mabukata ba, ba mu ce ma kila baka waƙafin ba, amma a gyara waƙafin idan ma ana yi. Mu nemo abubuwan da al'ummanmu a communities ɗinmu suka fi buƙata. Mu duba yadda tsarin da wannan abin namu zai iya riƙe waɗannan abubuwan. Kada kuma ka ware a ware wannan kuɗin don ɗaukar nauyin likita a cikin community. Wani kewayo ya ce wallahi gidan shi ba abinci, a ɗauka a ciki a bayar. Na Allah ne, an baiwa Allah don ɗaukar nauyin likita ne, don haka haramun ne a ɗauki wannan kuɗin a sa a cikin wata hidima daban. Komin girman hidima, ka san mu mutanenmu, mu muka fi kowa wannan jazba ɗin. Za a shekara ana tara kuɗi don wata hidima, sai a yi baƙo, sai a ce an fasa wannan asusun za a yi hidiman baƙo, a yanka shanu, a sauke abu tanadin masaukai da sauransu, a kashe wannan kuɗin gaba ɗaya saboda soyayya. Wai shi tsari, duk wanda kaga ya ci gaba, ya ci gaba, to daga cikin sirrin ci gaban shi akwai girmama tsari, samar da nagartaccen tsari da kuma bibiyan wannan tsari ɗin. Shi bature me yayi? Ba wai tsari a rayuwar yau da kullum ba, ba wai tsari a rayuwar yau da kullum ba, irin samar da policies da procedures na gudanarwa da sauransu, ba wannan ba. Har akhlaq, gaskiya, in ka ce mashi gaskiya, da zai ce shi dai bai ganin gaskiya, bai san shi ba, kuma bai gane shi a ido, shi ba waliyi ne mai kashafi da zai gane mai gaskiya a ido ba. Don haka a mai da gaskiyan, a yi materializing ɗin gaskiyan, a mai da gaskiyan arƙam, ta yanda in kai ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10 a cikin waɗannan arƙam ɗin guda 10 na gaskiya, ka zama mai gaskiya. In ka yi tara ba kai na 10 ba, ka na ƙasa cikin gaskiyanka, gaskiyarka ta tawaya. In kai takwas, haka zai riƙa na ƙasa, sai ya auna ka. Shine performance indicators da yake cewa. Sai ya auna ka akan wannan ma'aunin da ya aji, da su zai gane shin kai mai gaskiya ne, ba wai da gemun ka ko da kwagirinka ko da zara idonka ko da whatever. A'a, da wannan ma'aunan da ya zuba. Shi bature haka yayi. To ina zaton mu ma al'ummar mu mun kai lokacin da ya kamata mu koyi aiki da irin waɗannan ma'aunan a cikin ayyukanmu. Mu koma mujtama'at ɗinmu, mu koma unguwanninmu, mu koma zawiyoyinmu, mu koma masallatanmu, mu tsayar da wasu ayyuka a matsayin waƙafi. Kar mu gina shaguna. In muka gina shaguna, wallahi bayan shekara 5 za a ce wannan 'ya'yan liman wane ne da ya daɗe yana hidima, mun ba su shago ɗaya, wannan 'ya'yan ladan ne mun ba su. In ma za ka yi wannan, to ka gina ka ba kamfani ta gudanar. In ka san ba za ka iya ginawa ka kawar da kai ka ba da kamfani ba, to kai daga cikin naka shaguna ka ware rent ɗin wasu in kana da su. To shaguna na na kasuwa, lauya na wane mai kula da su, da Allah duk in dukiyar ta zo 1 bisa 10 a ware dan aiki kaza. Kai ka yi wa Allah hidiman kula masa da shi. Wannan shine password, shine kalimatu sir, shine abin da na zo don in faɗi a nan wajen. Wato kai da za ka hidiman wakafin, to ka yi wa Allah hidiman kula masa da wannan wakafin. Karka ce baka da lokaci ko hidima ce maka yawa ko aiki ya maka yawa ko kana da wasu abubuwa. A'a, ka tsaya a kula tare yanda kake kulawa da dukiyanka. Ni kuma na tabbatar maka ba za ka kula wa Allah da nashi ya bar naka ya lalace ba. Kila daga cikin sirrin ma nakan yi nagarta, ka haɗa da na Allah a ciki ka kula wa Allah da shi. To lallai idan muka yi wannan, ba mu buƙatan mu faɗa wa kanmu Me muke buƙata a cikin communities ɗinmu? Me muke buƙata a zawiyoyinmu? Me muke buƙata a masallatanmu? Me muke buƙata a garuruwanmu? Ba ma buƙatar mu tuna wa kanmu, kowa ya fi sanin ahlu makkata adra bi shu'abiha, ya fi sanin menene suka fi buƙata. Sai mu koma mu duba abubuwan da muke buƙata ɗin nan. Yanzu ga masallacinmu wannan mai albarka, to me da me muke buƙata don gudanarwa? Ya za mu yi? Ni daga kasuwanci na kaza percentage, ba a ce za ka riƙa kawo naira kaza ba, a'a, percentage daga business kaza zan ɗauki nauyin wannan abin. Kuma percentage ɗin ka sa insignificant, ka sa abin da kake gani kamar ba mai yawa ba ne. In kai ɗan kasuwa ne a shago, ka ce duk cinikin da na yi, duk riba ta kullum 1% kaɗai za ka sanya a wannan. Za ka yi mamakin yawan shi, za ka yi mamakin yawan abin da kake ƙararwa kuma a wasu abubuwa wanda ba su kai wannan muhimmanci ba, suka koma baya. Malamai sun yi magana akan wakafi, malaman malikiya sun yadda har albashi ma za ka iya ware wani percentage a wajen malaman malikiya. Ka ce daga albashi na 1% ko 2% ko 5% daga yau na mai da shi wakafi na abu kaza. Ka ayyana abin. Idan abin da duk wata za ka iya yi ne, falillah alhamd, duk wata in kuɗin ya zo za ka yi. Idan abin da sai na shekara ya haɗu sannan za ka yi, ka jira shekara ya haɗu kana ajewa, don ba naka ba ne, na Allah ne. Ba ka da haƙƙin tasarrufi cikin wannan. Bambancin abin da yake waƙafi kenan dan Allah da abin da yake mallakan mutum. Da ka riga ka ce waƙafi ne, to shikenan wannan abin ya koma kayan Allah subhanahu wa ta'ala. A zan takaita saboda lokaci ya tafi, kuma kamar yadda na faɗi, ba na zo ne don in gaya mana abubuwan da ba mu sani ba a cikin wakafi. A'a, mun zo ne don mu tattauna, mu tuna wa junanmu menene ya sa wakafinmu baya tafiya, me yasa. Abin tausayi, abin bakin ciki, na taɓa ji alkali Aminu Sa'ad yana mana muhadara a National Box akan wakafi, yake tuna mana cewa duk manyan jami'o'in duniya da ka sani na turawa fa, duk manyan jami'o'in duniya akan waƙafi suka ginu. Wannan ƙa'ida ce har na musuluncin ma, har na musuluncin. Manyan jami'o'in da aka fara su a tarihin musulunci, mun sani a tarihin ɗan adam jami'o'in da aka fara jami'o'in musulunci. Qarawiyyin ita ce ta farko a Morocco, bayan ta Al-Azhar a Masar, bayan ta Zaituna a Tunis. Duka waɗannan jami'o'in waƙafi ne. Sannan abin da na zan buƙaci ƙarawa, akwai abubuwa da yawa, tunda mun kawo maganar jami'a, nau'o'in courses da yawa da a wannan tsarin duniyar ta yau ba za a iya yin su ba in ba ta hanyar waƙafi ba. Wane ne kake zaton zai je ya biya wa ɗansa dala 10,000 ko 20,000 don ya karanto tafsiri a Oxford University ko Al-Azhar University, ko don ya karanto hadisi, ko don ya karanto harshen Larabci, ko don ma ya karanta ko da harshen Hausa? Ba za su biya ba, domin in kaga ana biyan kuɗi da yawa don a yi karatu, ana zaton in an yi karatun za a sami kuɗin da yawa daga wannan karatun. Jari ake zubawa. Don haka turawa da suka gane, kafin su al'ummar musulmai sun riga gane wannan kuma sun aikata, sai suka sanya dukkan irin waɗannan makarantun da jami'o'in ƙarƙashin mashru'in waƙafi. Don haka ka zo ka yi, a ɗauki nauyinka, a baka abinci, a ɗan baka abin kashewa ma in dai zaka karanta addini, ka yadda zaka karanta, saboda karatun addini ya ci gaba. In ka gama ma a baka aiki, a biya ka daga waƙafin. Yanzu waƙafin Al-Azhar, waƙafin da take da shi, an ce mun, ban sani ba yanzu, amma an faɗa mun gonakinta a ƙasar Masar sun kai 1/3 gonakin gwamnatin Misra gaba ɗaya. Al-Azhar kaɗai, gonakinta a ƙasar Masar sun kai 1/3 gonakin ƙasar Masar gaba ɗaya. Kuma abin da na sani shine wannan da yake ne, na san Larabawa ba iyaka wanda sukan zo su zauna suna gina gidaje, sai ya gina gida 100 kaza estate, 100 kaza, gida 100 kaza, sai ya gama ya ce ga nan ya bayar wakafi dan Allah.
Duk mai sifa iri kaza iri kaza a bashi ya zauna har ya mallaki nashi. To kuma dama su sun riga sun yi ministries na kula da wannan auqaf ɗin. To amma mu da ba mu da ministries ɗin, ko kila babu aminci a cikin tsarin gudanarwa na waɗannan ministries ɗin, to za mu iya yin ƙarfafan trustees wanda za su kula da irin waɗannan auqaf ɗin idan an yi su tare da masu su, da tabbatar da cewa abin da aka assasa su don su ana gudanarwa. Allah subhanahu wataala ya taimake mu ya ba da nasara. A ƙila inda ragowar lokaci minti 5, 6, 10 za a iya barin shi domin ta'aliki daga shugabanni da kuma ƙila amsa tambayoyi idan akwai su. Allah ya taimake mu. Maulana. Maulana, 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 Maulana.
Alhamdulillah. Maulana, Allah ya ƙara lafiya. Abubuwa guda biyu da aka ce an ragowar lokaci za a bari su, ban san da wanne za a fara ba, akwai ɗan tambayoyi kaɗan kuma sai ta aiki, ban san wanne za a fara ba. To za a fara da ni, zan miƙa ta magana zuwa ga Khalifa Imam Sheikh Muhammad bin Hassan.
In ka ana ta'aliki abin da bai a gane ba kenan.
Maulana.
In ka ji ana magana a yi ta'aliki, kamar an ba da wata kalma rufaffiya wacce masu saurare ba su fahimta ba, a cikin ta'aliki sai a ƙara buɗa su. To ai wannan jawabi na Maulana Farfesa Al'imam bai bar wata kalma rufaffiya ba, face kawai ma ya tunatar da mu wani abu wanda muke a kansa akan kuskure, kuma lalle kuskuren ne, amma ba mu fahimci girman kuskuren ba sai a yanzu. Allah ya saka wa Maulana Sheikhul Islam a Sheikh Ibrahim Inyass da alkhairi. Ina ce ko a irin wannan ne yake umartar mutanen zawiya, kowace zawiya a irin wannan rana ta Juma'a, a naɗa wani wakili mai amana wanda kowane daga cikin 'yan uwa zai iya ba da wani abu a cikin abin da yake da shi, ba don komai ba sai don kula da zawiya, shimfiɗu, sha'anin sauran larurori na masallaci, wanda ba sai an je an nemi wancan an nemi wancan ba. Kuma alhamdulillah ana yi, amma wajen gudanarwa sai a karya kamar yadda muke yi ɗin nan yanzu. Ban manta ba da daɗewa ba, mun fara gudanar da irin wannan, muka samu kuɗi sun kusan miliyan 10 a wannan gurin. Muka je muka ce sola a cikin wannan kuɗin, ɗan abin da ya rage kaɗan ne yanzu. Amma a wajen karya gudanar da abin sai ya zamanto ba abin da yake tafiya ma a yanzu. Bako kaza haka muke yi, wanda Shehu bai ce a yi dan baki ba, akan zawiya ya ce a yi.
Maulana, za a iya asusun baki daban musamman.
To To sai na juma'an nan wanda Shehu ya ce a yi kowace juma'a, in an yi shi kowane bako a kau da kai a kansa, ba wannan zawiya kaɗai ba, dukkan zawiya, domin wannan taujihi gaba ɗayan zawiyoyi, kai kowane musulmi ma aka wa.
Za a iya yi daban.
Wanda ya sana da irin wannan yana tafiya da irin waɗannan, amma waɗannan awaƙi suna zuwa suna kakkare abubuwa. To daga wannan ya kamata a miƙe tafiyar, in ma za mu wa asusu masallaci asusu ko kuma baƙi asusu, Na ranar Juma'a dai ya kasance ko menene an aje shi saboda zawuyan ne. Muna da ayyuka aikace-aikace da yawa a masallaci. Yau ma na so in yi magana, har ma na sa Halifa ya yi magana ɗazu da bayan zikirin Juma'a. Ashe mu ne muke kare abin ba mu sani ba, ko ba wani abu ne, son zuciya ne. Har da wata dabara muke yi, bayan mun tattara kuɗi sai ce to shikenan, akwai bako a cire masa kaza, wanda ma a cire masa kaza, wanda a cire masa kaza. Alhali wannan hidima umarnin Shehu ne, waƙafi ne na zawiya wanda duk Shehu ya ɗora mu a kai. Ina fatan za mu iya gyarawa daga wannan rana insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan ya haskaka mun, Allah sa sauran 'yan uwa duka sun fahimci haka. Muna sa 'ya'ya makarantun ne, Allah ya riga ya sani. Ni ban taɓa sa ɗana makaranta ba, ko ta boko ko ta Arabiya, don ya zo ya aikin gwamnati. Guri na makaranta da raya makaranta. Ina tsammanin dukkan ‘ya'yana sun san wannan. Kuma kuɗi da nake bayarwa suna zuwa makarantun nan ne, duk da wannan ne nake bayarwa, amma sai na ga abu yana so ya zama kaman yana so ya kwana yanzu, amma zan dawo da shi daidai in Allah ya yarda. Wannan abin jama'a ba abin dariya ba ne, abin mu tausaya mu kawo mu ne. Wallahi in ba haka aka ba za a yi da na sani. Dole mu zo mu gyara shi. Ba laifi ba a je a aikin gwamnatin. Kai ma a cikin aikin gwamnatin ma kana da abin da za ka yi. Wani ma yanzu ya kai inda ya kai a gwamnatin ma ya samu damar da zai iya buɗe wasu hanyoyi daban-daban a cikin wannan karatun da aka yi na wakafi ɗin nan ko hubusi ɗin nan. Amma kamar ni da nake yanzu nan nake a kai, saboda na so kamar in makara, amma ba zan makara ba insha Allah. Tunda Allah bani ƴaƴa kuma suna nan suna makaranta maza da mata, ni na ajiye kawai su karanci Alƙur'ani su haddace Alƙur'ani. Kamar iyaka kenan su je su yi makaranta su samu takardu. Duk da dai na gaya musu ni ban da wani guri face makaranta, a raya makaranta. Ashe a cikin makarantar ma za su iya zama ma'aikacin ne a cikin makarantar, kamar yadda muka ji yanzu nan. Na kashe kuɗi, ɗana ya yi karatu yanzu ya zama yadda ya zama, to ga makaranta mun buɗe. Ba mamaki akwai irin su ire-iren su, tunda makaranta ba za ta riƙe kanta ba, dole sai da wani abu. Wannan abin da za a sa a rage kuɗi mai yawa a ƙa'idar da ake biya na makaranta, ko wani ya ɗauki nauyin wannan abin da aka rage, wannan ɗan abin da ake bayar wannan yana bayar da shi ga 'ya'yansa suke karatu a wannan makarantar. Waɗannan yaran suka yi karatu ake so su raya wannan makaranta, za a iya ɗaukar nauyinsu da ɗan wannan, suna na a ma'aikata, kuma daga nan ne makarantun nan za su ƙara in Allah ya so har mu zama kamar yadda Jami'ul Azhar ɗin da Shehu ya ambata ɗin nan. Shi ba akan hanyar yake tuntuni, yana nan akan hanyar tuntuni, kuma ya yi nisa a kai. To me yasa Farfesa tun baka zo ka faɗakar da mu akan haka ba? Ba mu sani ba, amma in Allah ya yarda za mu gyara. Ku kuma yara ku yi haƙuri da kaɗan ɗin kafin a zo a samu mai yawa. A dinga yi haƙuri da kaɗan, tun da mu da muka sa kuka yi karatu muke biya, wannan da kuka samu ma ba ma samun shi. Ba wani wanda yake ɗauke da nauyin mu cewa wani ne nake ɗauke, a'a, kayan Allah ne yake zuwa muna sanya muku, ku je ku yi karatu, mu biya kaza, mu biya kaza, mu biya kaza. To tun da haka kun samu wata madogara, ku haƙura da kaɗan da kaɗan har abin ya girma ya bunƙasa, kuma sai ku sami yadda kuke so. Amma matuƙar mun ci gaba da yadda muke yin nan yanzu, ina ganin lallai Farfesu Allah ya saka da alkhairi. Ashe Abubakar Gaskiya ne. Ah, haka ne. Ni na ɗauka ko an kira gidauniya ne kawai saboda a zo a tara kuɗaɗe wasu 'yan kayan bisha, ashe saboda amfanin wasu ne. Annabi ya kira wannan gidauniyar, wanda wannan ya kawo nasa, wannan ya kawo rabi, wannan ya kawo duka. Gashi kuma dukkan su sun wadatu, ba wanda ya bar duniya tun kunci, ba Abubakar ba, balle Umar, balle sauransu. Saboda haka yana nuna mana yin hakan, ko ka bayar duka ko ka bayar da rabin ko gurgurdan abin da zaka bayar, ba zai tauye komai a cikin gudanar da rayuwarka ba, sai ma dai ya sa albarka kamar mai mutane tara ɗin nan, kamar mai wannan kwamitin ɗin mutane tara wanda gashi duk ya zo ya mamaye su sai guda ɗaya ɗin nan na Allah. In dai har hakan zai kasance, to lallai in Allah ya yarda mu ma mu kamanta mun samu samfur. Ba wai za mu tsaga hanya ba ne da kanmu yanzu, ga samfur wanda ya riga ya gabata, abin da ya kamata kawai mu bi inda waɗancan suka bi domin mu ma mu kai inda suka kai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara hasken zuciya, Allah ya yawaita mana ire-iren ku saboda alhurma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ni iya abin da zan iya faɗa kenan, sai dai kuma ko amsa tambayoyi din.
Da yake tambayar duka Maulana ya duba su, na san za a yi.
Sauri dai tun da ba lokaci. Ba ni da wannan kwakwalwar mai ɗaukan hoton shafi.
Akwai mai tambaya da yake cewa akwai mutum da ya rasu ya bar gidan shi, ya kafin ya rasu ya ba da gida a matsayin wakafi, bayan ya rasu cikin 'ya'yan wani ya zo cikin gidan ya yanka ya ɗaki guda biyu na shi yake amfani.
To ya danganta da wani irin wakafi ne. Ka san a wajen malaman Malikiya mutum zai iya ya ihtibasin ayin ya ba da ya wakafin manfa'a. To idan ya zama irin wannan ne, bayan ya rasu magadansa haƙƙin wajen zai koma na magadan. Amma kaga magaji ai bai da haƙƙi ko ya yanka wa kansa abin da yake so. To ya danganta da wani irin wakafi ne. Idan wakafi ne da aka ba da ayin da manfa'a din, to wannan bai halatta ba. Idan wanda aka riƙe ayin din ne aka ba da manfa'a, to wannan tsawon rayuwarsa. Wato malamai suna cewa malaman Shafi'iyya a wajensu duk wakafi bit ta'bid ne. Duk an yi wakafi to na har abada ne. Amma a wajen malaman Malikiya suna bambantawa, akwai wakafi da za a iya yi litta'bid, akwai wakafi da za a iya yi tsawon rayuwa ko zuwa wani lokaci.
Akwai ɗan uwa da ya ce shi kuma yana roƙon a yi kamar ƙarin faɗakarwa musamman ga malamai waɗanda suke mu'amalantar social media, cewa irin wannan maudu'in ya kamata da ire-iren shi wanda maudu'ai ne masu matuƙar amfani cikin al'umma, amma kuma an rasa su.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Wannan shine manufan Qafilatul Mahabba din, shine manufa Qafilatul Mahabba. Ba wani abu ba ne illa kawai ƙoƙari ne na abubuwan da mutane ba su muhimmanta ba mafi yawa, a yi ƙoƙari a dan kula da su. Ko da wasu za su ga cewa misali nan da wata ɗaya za a yi yawmul bi a ƙarƙashin Qafilatul Mahabba, environmental day. Kawai abin da za a yi shishuka itatuwa ne. Da yawa suna ganin wannan ba wani abu ba ne ko bai da muhimmanci, to amma dai su a wajen mutanen Kafila yana da muhimmanci, za su ware mashi wata guda su yi ta yi a mabambantan garuruwa, a mabambantan wurare. To haka kuma ko mawdu'an da suke ɗauka suna muhadara a kai, za ka samu mawdu'ai ne ba wai magana ne akan koyar da wasu abubuwa da aka saba ji a sauran wurare, muhimmancin soyayyen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, muhimmancin zikiri, ko a'a wannan duk muna ji sosai kuma alhamdulillah saura suna bayani. To ana ɗauko abubuwa da ba a saba jin su ba, ana mai da hankali a kansu. Kuma muna ganin shi yasa na yi tamhidi da muhimmancin al'udul mafqud, wato me yasa abu yake yin muhimmanci idan ya zama shine gaban da aka bari, ko da kuwa farce ne wannan gaban, sai kaga ya zama damuwa ƙwarai saboda shi aka rasa, sai ga tarkiz a kan shi saboda shi aka rasa. To muna ƙoƙari mu maida hankali akan abubuwan da muke ganin a matsayin mu na al'umma mun yi sakaci da wannan janibin. Dan haka ana yi, kuma banda Kafila ma wasu mu'assasa suna yi. Abin tausayi shine dai a da'iran yan ɗariƙa wannan yayi karanci ƙwarai. Abin tausayi, yan ɗariƙa da ya kamata su zama wato su ne suke ɗaukan a hidiman musulunci gaba ɗaya, Duk wani abu an ce musulunci kayansu ne, su ne a gaba a ciki, sai suka takura kansu a wata da'ira guda ɗaya ta musulunci, suka bar sauran gaba ɗaya ga wasu. Duk wani abu in ka ji an ce za in ba dai yanzu alhamdulillah an fara samun nahba cikin wasu 'yan uwa wanda suke za a iya cewa kamar ko kila 'yan boko ne da suka shigo cikin abubuwa, sun fara gane muhimmancin wannan, sun fara shiga. To da an yi baya ƙwarai da gaske cikin duk abin da ya shafi lamarin al'umman musulmi gaba ɗaya. Wato abin da yake gabanmu wannan kuma ba uzuri ba ne, kar mu ce ai saboda abin da yake gabanmu yi mana yawa ko shi ya fi muhimmanci. Shi yasa ne ishara da zuciya. Duk muhimmancin zuciya in suka zama biyu a jiki rashin lafiya ne. Shi yasa a farkon muhadaran na yi wannan ishara. Na'am, abin da muke yi shine mafi muhimmanci, amma duk muhimmancinsa in ya zama shi kaɗai kake yi ka bar sauran, sai sauran su fi shi muhimmanci saboda su aka rasa a cikin ginin al'umma. Allah ya taimake mu.
Mai tambaya na wannan ya ce an ba da misali da haraji a ƙasar Saudiya, an ba da misalin waɗannan mutanen 10 a ƙasar Masar da kuma jami'o'i da aka yi maganar su. Ya ce akwai buƙatuwar idan da makamancin irin wannan a nan ƙasar, ko za a ba da misali da ɗaya ko biyu, ko da na gwamnati ne, irin yadda wasu ƙasashe kan yi wizaratul awqaf wa shu'un islamiyya, domin ya zama dai ga wani abu na kusa.
Ana yi, ana yi, ana yi. Gwamnatoci na jihohi sun fara ƙoƙari wajen samar da mu'assasat na waƙafi, kuma suna nan suna tashi, illa abu ne wanda 'yan uwa ahali suna buƙatar su shiga ciki su zama a gaba a cikin waɗannan abubuwan. Gaskiya sun zama koma baya matuƙa da gaske a cikin wannan, a duk inda na sani da waɗannan mubadarat ne. Ko a nan Abuja akwai ƙoƙari da ake yi na samar da wannan commission na waƙafi, wanda yake kuma na san yayi nisa. To amma lallai dai akwai ja da baya ƙwarai daga janibin wannan janibin muhimmi na al'umma wajen ba da gudunmuwa ko shiga ko jagorantar a waɗannan ayyukan alkhairi. Alhali kuma a haƙiƙa bayan Allah shaikhunnai mafi yawansu ko da dama daga cikinsu dukansu waƙafi ne ga Allah. Dukansu waƙafi ne ga Allah. Za ka samu rayuwansu ba su da komai wanda ba na Allah ba, ba su da komai wanda ba na hidima ga al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, duk rayuwarsu. Amma wannan kuma maganan baya dawo da magana ta baya ya ce to ai mu haka muke shikenan ba sai mun gyara ba. A'a, muna buƙatan gyara, muna buƙatan ma'asasa. Amma kila wannan ya zama mawdu'in wata muhadara mai zaman kanta. Menene bambancin abin da muke maganan nan akai da kuma irin aikin da muka sami magabatanmu akai na hidiman al'umma da hidiman addini? Daga cikin bambancin shine wannan juhud ne fardi, ƙoƙari ne na mutum ɗaya, wanda ƙoƙarin ke tashi ya sauka tare da tashin shi da saukansa shi kaɗai. In ba shi ba wannan aikin, in akwai shi aikin yana nan, in yana da shi za a yi, in ba yi da shi ba za a yi ba. Wannan kuma abin da muke magana, muna son mu mai da abin mu'assasa ne, institutionalizing ɗin aikin ake so a yi, ta yanda samuwa ko rashin mutum ɗaya ba zai cutar da ci gaban wannan mashru'in ba. Wannan daga cikin bambanci, ba shi kaɗai ne bambanci ba, da wasu bambance-bambancen da yawa. Amma dai daga ciki shine wannan. Amma in mun sami dama wata rana za mu yi magana bambancin irin wannan ƙoƙarin na bayan Allah da kuma institutionalized wakafi, wanda yake za a ce abu kaza an wakafin shi dan abu kaza kaɗai, ba shi kenan ga abubuwa nan kawai duk abin da ya zo a bayar, da wanda ya roƙa da wanda ya tambaya da wanda bai tambaya ba, sai ga ana ta abubuwa amma an rasa kuma abubuwa, saboda ba tsararren waƙafi ne aka yi don gudanar da wani aiki ba. Allah ya taimake mu.
Tambaya na kusa da ƙarshe ya ce cooperative yana cikin wakafi shi ma ko kuma wani abu zaman kanshi ke daban?
Haɗaka don taimakon kai da kai, wannan yana cikin abubuwan alfurudul jama'iyya. Abinda ake nufi da waƙafi, kamar yadda muka yi ta faɗa, ka ware wani abu, dukiya, kamar yadda na ce dukiya ba dole cash ba, dukiya wanda cash ma a wajen malamai Mafi yawa ba su ganin za a yi wakafi da shi, banda wasu malaman malikiya. Wasu malaman malikiya suna ganin za a yi, kamar Al-Khalil a cikin Muktasar ko ya tafi akan cewan za a yi. To ka ware wata dukiya ka aje ta don wani aiki, don wani aiki mu'ayyan, don wani abu, kai ya fita a hannunka, ko ka bar manfa'an shi ga wani, ko ka bar abin da ake samu ga wani, wannan shi ake ce mawakafi. Ɗaya ne daga cikin nau'o'i marasa adadi na hanyoyin taimako ko hanyoyin hidima ga al'umma. So cooperative ma ɗaya daga ciki ne. Amma babu laifi in muka yi cooperative za mu iya cewa to ga wannan tarayyar mu ne za mu riƙa kaza, amma mun ware 1/10 na duk abin da ake tarawa ɗin dan Allah. To wannan 1/10 da muka ware dan Allah ya zama wakafi. Da sauran tambayoyi, sai dai na san lokaci ne kila yasa. Allah ya taimake mu. Na gane, na gane. Alhamdulillah. Akramakumullah. Akramakumullah. Bana.
Allah ya saka da alkhairi. Muna gode wa Allah tabaraka ta'ala da lokacin da sa ya amfana da mu. Allah ya saka masa da alkhairi. Masu saurare gaba ɗaya, ɗan uwa da muka halarci, alheri da ake samu da dama a cikin wannan mazauni, kan Allah ya haramta mana shi.
Bayan addu'a ina da ɗan sanarwa, akramakumullah.
To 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 ai ai
A ba to sanarwar da muke da shi shine muna roƙo, al'ada mun saba duk in an assasa irin wannan, in an zo an yi muhadara, abin da aka yi muhadara akai ana kwaɗaitarwa da a gwada aikata shi a wannan wajen. So da haka muna roƙo, na tabbatar da yawa an fahimta. A wannan masallacin shi wancan tarayya da ake ana taimako wani abu ne daban. A kar a daina shi, amma abu ne mai zaman kansa. Muna roƙon jagorori ba tare da nuna wane da wane ba su yi tunanin yadda za su samar da wani waƙafi mai ƙarfi, ba sai sun yi gini ba, ba sai sun yi gina wani abu ba. Percentage daga cikin investments ɗinsu, ko da 1/100 ko 1 bisa 1000 in investment ɗin na da faɗi, ko ɗaya bisa nawa, a ware don wani mashru'i na wannan masallacin. Su zauna su yi tunani tsakaninsu su ga wani mashru'i ne ya cancanci su mawaƙafi. Kowannensu ya ware wani abu daga wani investment ɗinsa. Kuma mun san yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake idan zai yi irin wannan, baya exemption ɗin mai tallan dabino. Dan daga cikin illolinmu shine da an magana sai a fara nuna attajirai da yatsa, kamar su kadai Allah yake nufi da kyautatawa, alhali Allah ya ce mana alal musi qadruhu wa alal muqtiri qadruhu. Saboda haka ƴan uwa, muna roƙo a samar da wani tsari. In ni zan ba da shawara, misali zan iya cewa gina mutane, na fi damuwa da janibin gina mutum. Misali, ok, almajiran masallacin nan, yaran masallacin nan, ya za mu yi, duk da wannan ba abu ne da ya kamata a sa shi a iya ba, amma ba komai, ya za mu yi mu riƙa ɗaukan duk shekara yaro ɗaya ko biyu ko uku muna sa su suna wani professional certification a komai, duk wani abu da ke buƙatan wani professional abu, mu zarar mutum ɗaya mu biya mashi ya je law school, mu ware mutum ɗaya mu biya mashi ya je ya jarabawa chartered accountant, mu ware mutum ɗaya, wani abu dai irin wannan wanda yake buƙatan kuɗi, kuma galiban yara da suke fitowa jami'a ba su da ƙarfin yin wannan abin. Sai mu ware wani account da sunan wannan masallacin don wannan kaɗai, wanda ba irin wannan ba ne kar ma ya sa ran amfana da wannan account. Sannan wata buƙata komin girmanta da muhimmancinta ta yi haƙuri, ba don ita aka yi wannan ba. Misali kawai na bayar, ban ce dole ba, amma ni galiban in ana maganan wakafi na fi hankali na ya fi tafiya kan gina mutane. Ya za a yi wani abu wanda wani ɗan adam zai zama mutum ɗin da ana fatan gobe shi ma zai zo ya ba da irin nashi wakafin don ginin wasu al'umma ɗin. Allah ya taimake mu.
Maulana ya tunatar da ni yadda Kafilatul Mahabba ta kan yi a wurare. Dukkan wanda yake bibiyar mu a program ɗinmu da wanda muke tafiya tare da wanda suke bibiya a social media sun san za mu iya cewa kusan 90% Duk inda Kafilatul Mahabba ta ziyarta, musamman a Abuja, ba ta tashi a wurin sai ta yi wani abu na ci gaban wannan gurin. Sannan kuma daga cikin tsarorin shi jagoran mu shine idan aka assasa abin da zai amfanar da wannan wurin, to yakan duba mutum ɗaya cikin membobin Kafilatul Mahabba, sai ya ce to ɗaya ne cikin membobin wannan abin da ake a wannan masallacin, don a san me ake yi kullum, ya zama akwai report na cewa abin da aka yi assasa ɗin yana tafiya. Abin da ya sa na faɗi wannan, ina roƙo ne cewa idan su Maulana Khalifa sun tsara abin da za su tsara, ina roƙon su da roƙon Maulana cewa kwamitin da za a yi dan wakafin wannan masallaci na shawarar da Maulana ya ba da, shi ya zama ɗaya cikin membobin wannan kwamitin. Wannan roƙo ne don Allah, ya zama in mun je wurare mu yakan sa cikin mu sai ya ce wani ka zama ga
Nauyin bayan ya kusa karyewa, nauyin yayi yawa. Kuma duk kowane ɗaya almuslimuna takafa'u dima'uhum yasqa bi dhimmatihim adnahum. Kowane ɗaya cikin ƴan uwa, ga dokta ne sai ya wakilce ni.
Masha Allah.
Kowane ɗaya cikin ƴan uwa insha Allah zai iya wannan, ba sai insha Allah daga baya a hankali, insha Allah, insha Allah a hankali.
To ko dai shi ko kuma ya duba cikin ga dokta, ga Alƙali Kadi Aliyu Sa'ad Saura, duka roƙo ne misali.
Wai to Allah ya iya mana.
To alhamdulillah, za mu zauna ne,
Alhamdulillah.
za mu ga yadda za mu gudanar, kuma abin da muka gudanar insha Allah za a sanar.
Alhamdulillah.
Tunda akwai ma'abuta hankali waɗanda su baka shawarwari yadda za a gudanar da wannan abin da muka samu na amfanin da za a sassa a wannan zama a wannan fatila ɗin. Musamman na da shawarar da su da ba mu nan na maganar zuwa karatu, waɗanda aka kamata a samu su karatu. Wannan idan muka yi shi a wurin Allah muna da martaba. A wajen bayan Allah ma da za su zo baya za su gane mutanen kirki ne, masu hankali, masu tunani ne suka zauna wannan. Kamar yadda suke faɗa, alhadu unwanin mali. Mutumin yau shi ne a ɗin wanda ya wuce. Muna so bayan mun tafi waɗanda za su mu bari su nuna cewa lallai wasu da suka zauna wurin nan suka kafa wani abu mai amfani, ba sai an tambaya su wane ne. Insha Allah za mu yi wannan.
Allah ya ba da iko.
Allah ya saka
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya saka kuma da alkhairi.
Amin.
Allah ya biya maka su gaba ɗaya.
Amin.
Wannan zaman Allah ya dawwama da amfanin sa har ranar da za mu haɗa gaban manzon Allah sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Manzon Allah ya gode wa wannan zaman halitta gabaki ɗaya.
Amin ya Allah. Amin.
Kuma malaman mu suka kama Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin ya Allah. Amin.
Iyayen Allah ya saka musu da alkhairi. Duk abin da Allah ya ba mu sa albarka a cikin sa. Halin al'umma ta ciki yanzu nan, matasa in ba irin waɗanda suke cikin irin wannan jagoranci ba sun zama abin tausayi. Mashaya, yan daba, yan ta'adda, duk masu iyaye muna roƙon Allah ya faranta ran iyayensu da mai da su mutane kirki.
Ya Allah.
Allah ya gyara su. Mu ma Allah ka gyara ka ba mu.
Amin.
Waɗanda ka ba mu kuma Allah ya gyara mana. Saboda al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Fatiha wa
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله ومقداره العظيم.
اللهم صل على سيدنا والخاتم والهادي إلى صراط وعلى آله حق